Allah wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a 16 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da wato 18 ga watan 2 shekara ta 2022 miladiya. Hudubanmu ta yau tana magana akan makirce-makircen da makiya addini suke wa musulmi. Godiya ta tabbatar ma Allah madaukakin sarki, wanda shi ke taimakon gaskiya da masu biyar gaskiya. Allah madaukakin sarki kuma shi ke turmuje ƙarya da rundunar ƙarya. Ina gode masa kuma ina ainihi ina gode masa a bisa ga ƙarin ni'imominsa da karimcinsa. Ina neman gafararsa daga laifuffukan da wato muke aikatawa ba dare ba rana. Ina mai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa a wurin bauta. A bisa ga abin da ya tabbata gare shi na cikakkun ni'imomi ga bayinsa. Na shaida cewa annabinmu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya ban mu akan godabe miƙaƙƙe, ya ban mu akan shari'a bayyananniya. Tsira da aminci su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da matansa da dukkan wanda suka bi tafarkinsa har zuwa ga wato a bisa kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Hakika wanda ya ji tsoron Allah ya tsira, wanda kuma duk ya bi son ransa kuma ya ɓace. Allah shi kare mu. Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku wanda suka imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana, magana ta gaskiya. Idan kuka yi haka, sai Allah ya gafarta muku, ya gyara ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, hakika ya samu rabo, rabo mai girma. Bayin Allah, garuruwan musulunci su ne garuruwan da makiya addini suke cike da hasadarsu, suna nufin su da dukkan nau'ukan cuta. Babu wani lokaci wanda zai shuɗa face sai sun yi nazari mummuna ga al'ummar musulmi. Bayin Allah, waɗannan makiya suna tsare-tsare ba dare ba rana domin su jefa wato rashin tsari da bala'i da fitintunu a tsakanin al'ummar musulunci. Suna ƙoƙari su dasa muna abubuwan da ke kawo gaba da ƙiyayya a cikin garuruwa na musulunci. Suna amfani da nau'ukan ƙabilu domin su haɗa faɗa. Abinda an fatarsu shine da za su samu cikakken iko su juyar da ƙasashen musulmi, garuruwan musulmi kamar yadda suke so. A wayi gari mun saki addininmu, talauci na damunmu, kuma wato su kuma sun zamo gare mun koma muna bautarsu. Maimakon mu bauta ma Allah mahalicci, mun koma muna bautarsu. Wannan shine manufa. Bayin Allah, babu rayuwa ga dukkan wanda ya zama yana kwana da tsoro. Sai mun tashi mun cire tsoro a cikin zukatanmu. Babu rayuwa mai kyau ga wanda ya sanya ma kansa kwaɗayin duniya. Babu tabbaci da samun natsuwa ga wanda ya zama zuciyar shi tana bugawa. Abinci ni'ima ce babba kuma baiwa ce mai girma. Salma bin Ubaidillah Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce, wanda ya waye gari cikinku yana amintacce a gidansa, yana da lafiya a cikin jikinsa, sannan kuma yana da abincin da zai ci na yini, to kama an tattara mishi arzikin duniya. Wato mai arzikin duniya shine wanda ya waye gari cikin waɗannan abubuwa guda uku: ya waye gari cikin aminci, ya waye gari bayan amincin da yake da, sannan kuma yana da lafiya ga jikinsa, sannan kuma ya waye gari, wato abu na uku, ya waye gari yana da abincin da zai ci a wannan yini. Manzan Allah yake cewa in kana buƙatar wanda yake da arziki mai ni'ima a duniya, to wanda ya tattara waɗannan abubuwa guda uku. Wasu lokuta ba mu ganewa. Lokacin da ake wannan magana, sai mutane na ganin cewa ai sai wanda ya tara wato arziki mai yawa, to wato wannan shine ake ce ma mawadaci. Amma manzan Allah ya kira wannan shine mawadaci. Yau wasu yan uwa, jiya da yamma muna mitin, aka zo aka bugo ma shugaban ƙaramar hukuma cewa ana can ana kai hari, sama da 'yan bindiga 100 a bisa babura suna kai hari a ɗaya daga cikin garuruwansa. Duk abin da suka mallaka sun gudu sun bashi. Haka wai yanzu ba a san iya adadin waɗanda aka kashe ba a cikin wannan artabin da aka yi. Wannan duka makirci ne na Yahudawa wanda suke shirya muna, wanda kuma mafi yawan mu yau ba mu gane ba. Da abin da aka ganewa, inda mun gane da mun fara ɗaukan mataki. Matakin nan shine mataki na haɗin kai. Dole musulmi su haɗa kansu su tunkari abubuwa waɗanda za su magance musu matsalolinsu na duniya da kuma addininsu. To amma wannan ba haka ake samu ba, akasin haka ake samu. Kullum musulmai ware. Wannan darussan da suke faruwa ba su sa mu ɗoki, wato mu wa'astu da su, mu mai da hankali, sai dai waɗannan darussa su riga su sa muna rarrabewa. Allah ya sauwaƙa. Bayan Allah, babu rayuwa mai kyau ba za ta samu ba ga muminai, ga musulmai, ko kuma su samu ɗorewar zaman lafiya. Hakanan ba za su samu rayuwa mai kyau ba da zaman lafiya mai ɗorewa, ba za su samu ƙarfi ba sai sun rayu a cikin wato yanayi na aminci. Duk sanda ake magana a samu musulunci kyakkyawa, a samu rayuwa ta tafi yadda ake son ta, sai an samu aminci, sai an samu zaman lafiya. Saboda haka jama'a, ba a samun girma sai da shari'a, sai shari'a ta tsayu. Musulmi ba za su samu girma ba sai ainihi sun samu shari'ar musulunci. Sannan shari'ar musulunci ba za ta samu gindin zama ba sai akwai milki da iko, akwai authority. Yanzu musulunci bai da iko, bai da faɗa aji, bai da ƙarfin ya karya ko babu gaba. To saboda haka girma, musulmi ya samu girma, ka daina zaton cewa ka samu girma da ɗaukaka akan tsari na demokradiyya. A tsari na demokradiyya ba yadda za a yi musulmi ya samu girma. Da haka musulmi zai iya samun girma da ɗaukaka kawai a cikin wato tafarki na shari'a ta addini. Ita ko shari'a addini, wato shari'a ba za ta kafu ba, ba a cewa akwai shari'a sai ya zan shari'ar nan tana da ikon ta karya ko babu gaba. Milki na shari'a Bai samuwa jama'a sai an samu mazaje wanda za su tashi tsaye, su jajirce, su yi haƙuri, su jure ba dare ba rana. In suna ganin nasarar abin, to alhamdulillah, amma ba su ganin, ba su ga nasarar ba, wasu na baya su gani. Sai an samu mazaje wanda suka ba da rayukansu, suka ba da lokacinsu. In an ce taimakon addini, ka ji cewa ka sa taguwa guda ka kwana da ita, wato ka tashi da ita, ya yi alheri gare ka da ka sa taggo 30 ko 40 addini ya samu na ƙasa. Ka gan cewa gidan da za ka gina, in ma gidan kwano ne za ka gina, ya yi alheri abubuwan da aka gare ka ka miƙa su domin addini ya ci gaba. Ya zama addini shine rayuwarmu. To wannan lokacin da aka samu mazaje waɗanda suka kasance haka, to su ne za su jajirce su ba da gudunmuwarsu domin addini ya ci gaba. Ba za a samu mazaje ba waɗanda za su jajirce sai tare da dukiya. In ba dukiya, wannan abubuwan da ake ana ƙoƙari don a karya tattalin arzikin musulmi, a kashe su, a kwashe dukiyoyinsu, noman da suke a ɗaiɗaita su, su dawo mabarata. Domin ba a samun ginuwar al'umma in babu dukiya. Jama'a suna kasuwanci, suna noma, suna kiwo, suna ainihi sarrafa abubuwa iri-iri. Lokacin da al'umma ba ta da wannan, to an riga an kashe ta. Yau ku duba ɗimbin yaran da suke wato tururuwa cikin birnin Sokoto don bara. Wasu an ɗaiɗaita iyayensu, sun dawo suna nan ciki. Wata rana ba mu yi anniya ba, matsaloli waɗanda ba mu san aƙibarsu ba su ne za su bayyana. Don muna ganin wanga abu nesa, gashi ne na ta ƙarasowa. Bayan Allah, ba a samun dukiya sai tare da kasuwanci da noma da ƙoƙarin tsimi da tanadi na wannan dukiya. Hakan yana samuwa babu zaman lafiya jama'a? Ba zai samu ba. Saboda haka kasuwanci bai samuwa sai da aminci. To shi yasa su waɗanga makiya suka ƙoƙari su lalata aminci. In babu aminci, gaba ɗaya an rusa mu. Kakka dinga dariya ko ana ma da labari kana ganin wannan matsala kuka ya kamata mai mata, saboda matsala ce wadda an yi target, masana ne su suka tsara wannan. Sun tsara cewa in aka yi haka aka daidaita al'umma, suka waye gari ba su da gurbin zama, suka shiga cikin halin kakanikai, babu yadda za a yi su ci gaba. Saboda sai akwai kasuwanci, akwai aminci, sannan shi aminci shine tushen ci gaba. Shugabanninmu suna gani daga mataki, kowane irin matakai, kuna gani yadda abubuwa suke faruwa, sai kun tausaya. Yau waɗanda suke ta ƙoƙarin tinƙaho da cewa suna so su hito su kama mukamai na siyasa, babu ruwansu da halin da waɗannan al'umma suke ciki. Sun yi tabbatunsu, ballantana ma ko aje an ce an yi wani abu su kai musu ɗoki, babu ruwansu. Kuma tare da haka, abin da kawai suke ƙoƙari su yi kariya, su yi kariyar mukamai. Su abin da a gabansu shine su yi kariyar mukamansu, su samu mulki. To su bari su gani, in an ka ɗaiɗaita mutane sai su yi milkin daji, in dai daji suke so su yi mulki, tunda ba su damu da abin da ke damuwa al'umma ba. Hali irin wanda ake ciki jama'a, sai waɗanda suke cikin shi su ɗaya suka san haƙiƙanin irin damuwarsu. Talakan Najeriya a ko'ina ana so wato ainihi a ɓata masa, wato a ko'ina ana son wato ainihi a gurgunta shi, a kashe shi. Yana da rayuwa ta wato tun yana tahiya a bisa ban ƙasa, a soka mishi wani baƙin ciki wanda zai hana shi rayuwa mai kyau. Kuma akwai baya gurbin shugabanninmu waɗanda su waɗannan turawan masu irin waɗannan shirye-shirye suke haɗawa da su domin su cimma manufofinsu. Su waɗannan shugabanni su kuma, saboda su a basirarsu ta daɗe, tunaninsu ya lalace, muradunsu kawai suke so su samu na milki, komi zai faruwa ya faru, saboda basirarsu ta riga ta daɗe, ba su tunanin abin da zai faru gaba game da al'ummarsu.
Shi aminci, bayan Allah, bai samuwa sai tare da adalci. Babu yadda za a ce a zauna lafiya babu adalci. Ya za a yi a zauna lafiya babu adalci? Yau mu duba abubuwan da suke faruwa, sai mu gani a wani ɓangare ne aka cewa ga adalci ga shi bayyane ana yi ne. Duk ɓangarorruka na rayuwa zalunci ya mamaye. To ya za a yi a samu zaman lafiya babu adalci? Shi adalci, wa huwa mizanul mansub, adalci shine ma'auni wanda aka kafa, Allah ya kafa shi a tsakanin halitta. Duk ana yin adalci to za a samu zaman lafiya mai ɗorewa, za a samu kwanciyar hankali. Ko a gidanka ka ce ba za ka yi adalci ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Lura da gidanka, ɗaiɗaikun mutanen da akwai, balle a ce al'umma su zauna, wangewa wuri kuɗin mutane, wannewa wuri kuɗin mutane, mukamai, talakawa sun zama ba kowa ba. Talakawa sun yi karatun nan, sun yi komai, in suka zo neman aiki, saboda ba su da gatanci, ba a ba su, su yi ta yawo da takardu. Sannan kuma in suka fara 'yan sana'o'i, a bisu ana ta ƙoƙarin wato ci musu zarafi. Daga ƙarshe dai ƙarshenta sai tunanunuka su rinka shigo musu. Amma su ne su a komi, komi nasu ne. Lafiya, abin da ya shafi abin ga kiwon lafiya nasu ne, don su adda dukiya ko ta ci su tafi waje su nemo lafiya. Makarantun ne tsadaddu nasu ne. Al'amura iri-iri waɗanda suke abinci ma nasu ne, ruwan sha wato masu kyawu nasu ne, rayuwa mai kyau, abubuwan hawa, komi nasu ne. Kamar ku talakawa kun rako su duniya ne gama garin mutane. Alhali in ka bincika shekaru 40 da suka wuce, cikin waɗanga al'umma ya hito, amma yanzu ya manci, kamar ba cikinsu, kamar shi daga sama aka saukar da shi. To irin wannan jama'a, kowa ya san abin da ake ce ma adalci. A wannan bagire bai isa a fayyace adalci iri-iri, amma adalcin nan wallahi matuƙar ba sha ka dawo ba, to ko shakka babu magana wai a samu zaman lafiya mai ɗorewa babu ta. Allah ya sauka. Babu wani abu da ka gaugawar ruguza duniya jama'a, kuma ya lalata zukatan mutane kamar zalunci da wuce iyaka. Yanzu nan kana yin zalunci, mutumin kirki wallahi sai zuciyar shi ta canza. Da an yi mishi zalunci sai zuciyar shi ta canza. Da zaran aka yi zalunci za a ga zuciyar shi ta canza, ya sake. Mutane nawa ne an ka samu mutanen kirki da faruwar wani al'amari zuciyarsu ta canza? Zalunci jama'a yana ɓata al'umma, yakan ɓata al'umma, yakan lalata musu zuciya, yakan sa su su kasance wato ainihi waɗanda wato yana sa su a wayi gari su kasance wato ainihi saitin ƙwaƙwalwarsu ya canza saboda zalunci. Babu yadda za a yi a samu rayuwa mai kyau lokacin da wato an ka samu wuce iyaka, domin zalunci shi ke kawo jin takaici, kuma shi ne musabbabin jarabawai iri-iri, kuma shi ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya jaye ni'imarsa, kuma shi yake jawo bala'i da fitina. Dukkan wanda ya aikata abin da yake so, to sai ya ga abin da bai so. Wanda duk ya gyara abin da ya lalace ya gyara, to zai ƙoƙari ya halaka wanda ke hasadarsa. Idan al'ummar musulmi suka dawo akan turbar shari'a, suka gyara al'amuransu, to sai ya zama sun yi maganin maƙiyansu. Bayan Allah, addini shi kaɗai ke wanzuwa, kuma addini yana wanzuwa, yana samun ƙarfi Wato ta huskar aminci. Duk wanda ya yi neman shiriya ba ga addinin Musulunci ba, ya ɓace. Wanda ka neman ya gyara rayuwar shi ya ɗauki tafarkin da ba na Musulunci ba, ya yi talalabiya. Duk wanda ka neman girma kuma bai neme shi ta huskar addinin Musulunci ba, to ya yi talalabiya. Muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu. Allah Ta'ala ya yafe muna ayyukan da muka aikata na kurakurai. Wannan jarabawa da ka jarabce mu, ya Allah, kai muna maganinta. Waɗannan 'yan ta'adda da suka ƙoƙari kullum da su da waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa wato sun karfafe su domin ruguza addinin Musulunci da kuma al'ummar Musulmi, Allah, kai muna maganinsu. Allah, ba mu da iko a kansu, amma kai kake da iko a kansu. Ya Allah, ka gwada musu ƙarfin ikonka. Allah, ka gwada musu ƙarfin ikonka. Duk wanda adda hannu cikin wagga wato aini badakala, Allah ka san shi, Allah kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin shi. Wannan halin ya kai inda ya kai, talaka bai san abin da zai ji da shi ba. Bai da shin rayuwa, tsananin wato ainihin tsadar rayuwa zai ji, ko tsananin fitina zai ji, ko tsananin abin da ya shafi rashin lafiya zai ji, ko abin da ya shafi taɓarɓarewar tarbiyya, ko mi gashi nan. Allah ka kawo mana sauƙi ga wanga al'amari. Allah ka kawo mana sauƙi ga wannan al'amari. Aqulu ma tasma'un wa barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa qumu ila salatikum yarhamukum.